Hankalinmu da mu san shi kuma mu kaɗaita shi a gurin ibada. Kada mu riƙi iyayen giji ababen bauta bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana abubuwan da suka keɓanci Ubangiji na wajen tauhidi na rububiyya ko tauhidi na uluhiyya a tabbatar wa Allah shi kaɗai. Tauhidi na rububiyya shine tabbatarwa da Allah shine Allah, shine yake halitta, shi yake tasarrufi a cikin halittar nan tasa. Shi ya halitta, shi yake mallakinsa ce, shi yake juya ta yadda ya so. Uluhiyya kuma shine ka kadaita Allah wajen yin ibada. Duk abin da yake haƙƙi ne na Allah, kaka bai wani Allah. To duk waɗannan shine ayoyin da suke jawo hankalin mutanen Makka akan wannan. Wanda mun ji tun daga inda Allah ya ce qul lil ladina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fil ardi wala fis sama. Inda Allah yake jawo hankali yadda za mu san shi kuma kada mu bauta wa waninsa. To wannan ayoyi kuma da makaranta su yau, Allah ne yake ba mu labarin akan abin da zai faru ranar alkiyama ga waɗanda suka bauta wa wani Allah. To a nan sai aka ɗauki kuma waɗanda suka bauta wa mala'iku. A wasu ayoyin Allah yana faɗa mana in an tara gumaka da kuma wanda suka bauta musu, za a tambayi gumaka. Wa yawma nahshuruhum thumma naqulu lil ladzina zalamu ashraku ina rage cewa a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil. Wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah. Wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil. A ranar da Allah zai tara su ga baki ɗaya da waɗanda suke bauta wa ba Allah ba, Allah sai ce da waɗanda aka bauta wa, ko ne kuka batar da bayina waɗannan suke bauta muku? Am hum dallu sabil. Ko ko su ne suka bata a karan kansu, ba ku kuka batar da su ba. To wannan ayoyi na yau shine mana bayanin kuma haka za a yi wa mala'iku ma. Kamar yadda ya gabata a cikin suratul ma'ida aka yi wa Annabi Isa alaihi salam. A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. Allah ya ce da Annabi Isa, a anta, yanzu kai ne ka faɗa wa mutane su riƙe ka, su riƙi mahaifiyarka iyayen giji bayan ni, kai ne ka tsaka? Mai Annabi Isa ya ce, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. To wannan kuma ayoyi na yau na mala'iku ne. Suna da cewa yawma yahshuruhum jami'an, ka tunatar da su lokacin da za mu tattara su ga baki ɗaya ranar alkiyama. Summa naqulu, sannan sai mu ce, summa yaqulu, sannan sai Allah ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku. Nawa za a tambaya? Mala'iku. Allah ce a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budu? A ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna? Yanzu waɗannan ku suke bauta? Nan Allah ta'ala ya san mala'iku ba su suka ce a bauta musu ba, kamar da ya san Annabi Isa ba shi ya ce a bauta masa ba. Amma Allah zai tambaye su, zai fara tambaya waɗanda aka bauta wa saboda kafa hujja da kunyatarwa da tsiye da ƙurasawa ga waɗanda suka yi ibada, cewa waɗanda kuke ce kuna bauta musu ɗin ga su sun ce su san wannan magana ba. Kaga wannan akwai kunyatarwa. Sai Allah ya ce a ha'ula'i, ku mala'iku, ko ne ku waɗannan suke ba iyakun kanu ya abuduna, ko suke bauta wa ba ni ba? Ma'ana ko kuka ce su bauta muku? Qalu, sai mala'iku su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Kaga irin wannan subhanaka irin ta Annabi Isa shi ma zai fara ko? A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. To su ma suka ce subhanaka, tsarki.
Tsarki ya tabbata gare ka. Ma'ana me isa suke fara da subhanaka? Domin kalma ce da take tsarkake bauta wani Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Anta waliyuna min dunihim. Allah, ai kai ne majibancin al'amuranmu, ba su ba. Kai ne abun bautanmu, kai ne muka jiban abun jibanci majibanta al'amuranmu, kai muke bautawa, kai muke tsarkake ibada da kai, kai ne muka ba kowa muka riƙe ka. To Ubangiji, mu da muka yi wannan, ya za mu ci da kuma wani ya bauta mana? Shine ma'ana anta waliyuna min dunihim. To yaya abin? Bal, suka ce ba haka nan ba, ma'ana ba haka nan ba, abin da ya faru kawai kanu ya abuduna jin. Bal ba haka ba ne ba, ma'ana ba su bauta mana ba, mu ce kuma su bauta mana ba. Kanu ya abuduna jin, sun kasance suna bauta wa aljanu ne. Akwai shedanin aljanu da ake bauta musu, suna kuma nuna wa masu bauta musu mala'iku ne, to su suke bauta. Akwai suna bauta wa shedanin aljanu, suna zo musu da abubuwa, kuma suna riya musu cewa su mala'iku ne, sai su ringa bauta musu. Amma ya Ubangiji, ba mu ba ne ba, aljanu suke bautawa, suke taimakekeniya a tsakaninsu. Aljanun suna nuna suke cewa su mala'iku ne. Aktharuhum bihim mu'minun, mafiya yawansu ai da su suka yi imani, da wasu suka yi imani, suna gaskatawa har suna cewa su ‘ya'yan Allah ne, ‘ya'yan Allah ne mata. Duk wanda ya Ubangiji, ba mu ba ne ba, da aljanu suke irin wannan yarjejeniya. To bayan wannan bayani ya zo, sai Allah ya ce fal yawma la yamliku ba'dhuhum li ba'dhin naf'an wala darra. Fal yawma, a wannan rana ta alkiyama, la yamliku ba'dhuhum li ba'dhin naf'an wala darra. Shashin ku baya mallakar amfanarwa ko cutarwa ga shashi. To alkiyama Allah da Allah a duniya Ubangiji yana ba wa bayi wani iko na mulki, amma ranar alkiyama mulki baki ɗaya na Allah ne. Liman mulku yau lillahi wahidul qahhar. Kada ce la yamliku, a yau shashinku baya mallakar cutarwa ko amfanarwa ga shashi. Ma'ana waɗanda kuke bautawa ɗin babu abin da za su yi muku. Ma kuka ce wanda yi bauta ɗin, wanda aka bautawa ba zai amfanarwa da wanda ya bauta masa da komai ba. Kuma wannan haka yake, duk wani wanda aka bautawa a duniya ba Allah ba, to Allah sai ya titsiye wanda ya bautar da wanda aka bautawa ɗin. Za ka ɗauki wannan ga wannan aya. An bauta wa mala'iku, Allah ya ce sai an yi irin wannan titsiye. An bauta wa Annabi Isa, sai an yi wannan titsiye. An bauta wa gumaka, sai an yi wannan titsiye. Me ake so a nuna maka? Duk wani wanda aka bautawa ba Allah ba, to sai Allah ya tsaye da wanda ya yi bautar da wanda aka bautawa. Allah zai fara tambayar wanda aka bautawa, kai kace i bauta maka? Kai kace ya bauta maka? Sai ya bayani, shi ba shi ba ne ba, shi bai ma san ma'ana ana bauta masa ba. To wannan titsiye sai an yi shi. Shine Allah ya kuma a wannan lokacin ne wani wanda aka bauta wa din ba zai baya mallaka komai na cuta ko na amfanarwa ga wanda ya bauta masa. Wa naqulu lil ladina zalamu, Allah ya ce za mu faɗa ga waɗanda suka zalunci kansu, shine waɗanda suka bauta wa wani Allah. Mu ce zuqu azaban nar, ku ɗanɗana azabar wuta, allati kuntum biha tukadzibuna, wanda ku kasance kuke karyata ta a duniya, kuna cewa idan kun mutu babu sakamako, babu hisabi. To wutar da kuke karyatawa, to Allah ya ce za ku gome da ita. Allah ya kiyashe mu. Bayan Allah ta'ala ba sai bayyana mana wani nau'i na kafirci da kuma bata wanda yake faruwa, shine wai za tutla alaihim ayatuna bayyinat, idan ana karanta musu ayoyinmu bayyanannu, ma'ana bayyanannu ga sunan saƙon da suke isarwa a fili yake, bayyanannu yadda su da kaji sun san wannan zancen Allah ne, zance ne wanda yake da mu'jiza a cikinsa, komai gashi nan ya bayyana gare su. Amma in sun ji qalu, in an karanta musu, qalu sai ce ma Wanda yake riyawa shi manzo ne, wanda yake karanta muku ɗin nan ba fa wani abu ba ne ba illa rajulun, mutum ne kawai, yuridu an yasudda alaikum, da yake so ya kare ku, ya hana ku amma kana ya abudu aba'ukum, akan abin da iyayenku suke bautawa. Mana wannan fa ba wani ba ne ba, wani mutum ne kawai yake wannan karatun, manufarsa ya hana ku ku bautawa abin da iyayenku suke bautawa, haka suke cewa. Wa qalu, suna kuma cewa, ma hadha illa ifkun muftara. Wannan ba wannan abin da ke karantawa ba na alqur'ani ba wani abu ba ne ba illa ifkun, ƙarya ce kawai, muftara, wanda aka kirkire ta, babu ita. Wa qala alladhina kafaru, har ila daga nau'in kafircin nasu, waɗanda suka kafirta suna cewa, sun faɗa lil haqqi, sun faɗa ga gaskiya, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ta zo musu, ya ce in hadha illa sihrun mubin. Wannan ba wani abu ne ba, tsafi ne wanda yake bayyananne. Duk wani abin da ake tsafi ne. Walillahi na'udhu billahi minan nar.